Takun sawunsa bai ƙyale mai wadata ko mai wanda yake cikin talauci ba. Har an wayi gari wannan masifa da wannan musiba da bala'i ya zama shine abin tattaunawar gama garin mutane da masu hankali daga cikin mutane, kuma ya zama shine a hirar da ake yi ta ɗaiɗaiku. Haka in an game a guri, da wahala ka ga mutane sun watse a wurin hirarsu face sun tattauna akan wannan musiba, wannan tashin hankali. Ya zama zai wahala ka kunna gidan rediyonka ko gidan tibinka ka sami kyakkyawan awa ɗaya sai ka ga sansanan labarinsa ko zancensa. Ya ‘yan uwa, wannan ba wata jarrabawa ba ce wacce ta ɓuya a gare ni ko a gare ku. Kowane ɗaya daga cikinmu yana da labarinta, yana kuma jin ɗanɗanon faruwanta a tare da shi ko gidansa ko iyalinsa ko ‘yan uwansa. Jarrabawa ce da masifar da tekun ambaliyar ruwanta ya shafi talaka, ya shafi mai matsakaicin hali, ya shafi wanda ma baya da shi ɗin, da ya kuma tsintar kansa a cikin babin da sunanta ita ma babu. Ya ‘yan uwa, wannan fitina, in dai masu hankalin ƙasa ba su miƙe sun yi tsayin daka wajen maganin wannan lalurar ko wannan cutar ba, to wannan cutar fa tana yin barazana ne zuwa ga cututtuka da matsaloli na zamantakewa waɗanda za su dinga ƙaruwa suna yaɗuwa, kamar ƙaruwar batsala da zinace-zinace da iskance-iskance. Wannan fitinar za ta ƙara samar da hauhawar ɓarayi da yawaitarsu a cikin al'umma. Ita kaɗai dai wannan fitinar za ta iya ƙara samar da ciwon nan na ananiya, ownership. Kowa ya dinga jin cewa abin da ya samu nasa ne, ba tare da yana sha'awar yin kyauta ko sadaka ba. A taƙaice, a tsururuce, a mulmule a guri guda cif. Wannan ciwon zai iya haifar da ciwon rowa mai muni a zukatan waɗanda suke musulmi da wanda ma waɗanda suke ba musulmi ba. Wannan wanda ciwo ne? Shine ciwo ko fitinar hauhawar farashi da muke ciki yau a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya ƴan uwa, wannan gari namu ko wannan ƙasa tamu ta tsinci kanta a cikin tsadar farashin abubuwan masarufi da abubuwa waɗanda ake cewa mustalzimatul haya, abubuwan da rayuwa ba ta rayuwa sai da su, rayuwa ba za ta yiwu ba sai da su. Dukkaninsu wannan virus na tsadar rayuwa ya dira a kansu. Misalin wannan misali almaskan, gidan zama, haya ta yi tsada, ta gagari wasu biya, an kori wasu daga gidajen haya ba don wani abu ba saboda wannan tsadar rayuwar. Wani familin yanzu ya tarwatse, an raba 'ya'yayen mazansu da mata gurare daban-daban. Shi kansa mai gidan ya koma kwana a shago saboda ba zai iya biyan haya ba, kuma ba wani abu ne ya sabbaba ba, albashinsa ɗan kaɗan baya iya yanzu biya masa buƙatar abinci shi da iyalinsa, ballantana ya iya biyan haya. Wannan virus ya dira akan matsalar gidajen haya. Wal markab, ya dira akan abubuwan hawa, mashin, mota, duk abin da ake sa masa annib, petroleum ko gas. Wannan virus ɗin sai da ya je tunkuye shi, sai da ya je masa karo, ta yanda wasu sun sai da ababen hawan nasu, wasu sun canja, sun rage tsayi daga mota sun koma mashin, wasu ma sun haƙura sun sai kekuna, wasu ma yanzu akan sai da su suke tafiya, wasu kuma sun haƙura sun koma hawa a daidaita sahu. Tare da haka kuma ana rigima tsakanin fasinja da mai a daidaita sahun saboda tsadar rayuwar da ake ciki ta yau da gobe. Ya ƴan uwa, ballantana a zo maganar sutura ko a zo maganar abin da ake ci na yau da gobe, wannan virus ɗin duk bai bar su ba. Kai, abin da zai tayar ma da hankali, wannan virus na tsadar rayuwa ya dira akan magungunan da ake siya a kemis ko wanda ake siya a asibiti, ko kuma treatment ɗin da za a yi wa mara lafiya a asibiti. Wasu sai sun yi barar operation ɗin da za a yi wa ɗansu, sai sun yi talla a gidan rediyo A ƙasa irin tamu mai dukiya, a ƙasa irin tamu wacce take da komai, Allah ya mallaka mata komai, haka ake rayuwa. Wani zai iya mutuwa a sanadiyar bai sami kyakkyawar kulawa ba, bai sami maganin da zai siya ya sha ba. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wannan virus na hauhawar farashi bai gushe ba, ya taba aljihun wasu mutane da yawa wayanda suke mutawassit hal, wanda zaka ce musu masu rufin asiri. Yanzu wannan virus ɗin ya tona musu asiri, da yawansu sun kare. Masu ƙananan jari, wallahi an daɗe da rusa su a wannan ƙasar, musamman arewacin Najeriya. Tantini wannan ƙaramin jarin nasu ya zama tarihi. Wannan virus ɗin ya haɗiye shi, ya zama kamar macijin ko sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da take haɗiye abin da aka yi na sihiri. Haka wannan virus ya zo ke haɗiye masu ƙananan ƙarfi, yana tafiya da su, su koma talakawa. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Ya ƴan uwa masu daraja, wannan tsadar rayuwa da muke ciki a yau ta haifar da masu tsaka-tsakiyar rayuwa da suke rayuwa da ɗan kuɗinsu su juya su ci abinci, yanzu ba sa iya rayuwa sai ta hanyar ƙwanƙwasa ƙofar nan ta bashi, su ci rance don su rayu. Kaga wannan yana nuna cewa an ci baya. Mutumin da da yana da yanda zai iya gina rayuwarsa, amma yanzu sai ya tuntuɓi bashi, sai ya yi scrolling waya, ya ga wa zai kira ya ce ranta min. Akan wannan wasu da yawa suke rayuwa. Amma idan ko aka ce za a yi maganar halin da talaka, wannan virus ɗin halin da ya jefa talaka, ko ya ƙala kama ƙeyar talaka ya yi nutso da shi a cikin taɓo, wannan gaskiya abu ne wanda faɗarsa ma bai da daɗin ji. Domin da yawa daga cikin talauci, daga da yawa daga cikin talakawa, yanzu ba alfakaru ne da su ba, alfaka ne da su. Babun babu, rashin rashi, damuwar damuwa a cikinta suke. Ya ƙara musu ƙunci sama da ƙuncin da da suke ciki. Ya ƙara musu baƙin shafi sama da shafin da da suke ciki. Dama rayuwa ake tsakanin kwaki da masara da tsaki, to yanzu da kwakin da masarar da tsakin wahalar samuwa yake zuwa ga da yawa daga cikin talakawa. Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya fitar da al'ummanmu daga cikin wannan. Ya ƴan uwa,